Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan mai suna Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna na Haruna Usman. To za mu ɗan ja baya kaɗan mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu. Sarkin aljanu ya amsa mata cewa eh, lallai kin yi gaskiya. Ni ma kuskure ne. A wannan rana ma kamar kullum sarkin aljanu ya murna da farin ciki mai tarin yawa. Da yamma lokacin tafiyarsa sai suka rera masa wata waƙa mai ɗan karen daɗi har ya ruɗe ya tafi yana begensa a cikin ransa. Bayan tafiyarsa sai suka taru wuri ɗaya suna cewa babu shakka za mu kama wannan mugun aljani a hannu. In ya san wata ai bai san wata ba. In shi aljani ne to mu mutane ne. Za mu ga wanda ya fi wani. A haka har Juma'a ta kewayo. Za su yi sallama da shi sai ranar Lahadi kenan, dan ba zai zo ranar Asabar ba. Kafin su rabu duk sai 'yan matan nan suka fara 'yan koke-koke, wai ba zai zo gobe ba. Shi kuma da ya ga haka sai ya ruɗe yana rarrashin su. Can sai 'yata ta tashi ta ce masa, ya kai rabin raina wanda na fi so a cikin rayuwata, wai ku aljanu haka soyayya ku take ne? Ana ta buga soyayya babu sanin suna. Ko ni ban isan san sunanka ba dan ni ba aljana ba ce 'yar uwarku. To su aljanu a irin tasu al'adar, in mace ta tambayi namiji sunansa, to wannan mata babu wanda take so a rayuwarta kamar sa. Da sarkin aljanu ya ji yarinya ta tambaye shi sunansa, sai sake ɗimocewa, hankalinsa ya tashi, ya ruɗe, ya rasa halin da yake ciki don daɗi. Sai nisa ya ce mata, ya ke hasken rayuwata, ya ke abar ƙaunata, sunana Sarki Shamuna ɗan sarkin aljanu Damsalo. Yarinyar nan tana jin haka sai nan take ta rera waƙa da sunansa, tana haɗa da sunanta, sauran 'yan matan suna amsawa. Sunan wannan 'yatawa Nur. Da sarkin aljanu ya ji sunansa a cikin waƙa sai ƙwalla shar shar saboda murna. Ya ɗaga hannunsa sama sai ga lu'ulu'u yana zuba kamar ruwan sama. Ya ce ga kyauta nan irin tamu ta aljanu. Nur ta ce godiya muke ya sarkin duniya, amma ya kai wannan sarki, menene dalilin yin hawayenka? Sarkin aljanu ya ce ya ke rabin raina Nur, kin san mu aljanu ba ruwanmu da lissafin shekaru irin yadda ku mutane kuke yi. Amma da yake ni masani ne na irin wannan lissafin, saboda irin gagara ta, sai in ce yau kimanin shekara 457 da wata 5 kenan ban yi hawaye ba sai yau. Gashi kwa na yi karo da mazaje da yawa a filayen yaƙe-yaƙe mabambanta. Na kashe mazaje shahararru, na ga farin ciki da baƙin ciki, amma ba su taɓa sa ni ƙwalla ba sai yau. Dalili kuwa dan tsananin san da nake miki. Sai Nur ta ce ya kai wannan kyakkyawan sarki, babu shakka ina da abin da ke damuna. Sarkin aljanu ya tambaye ta, ke kuwa menene ke damunki a wannan duniya alhali ina kusa da ke? Kan mutane nawa kike so? Ko kan aljan nawa kike so yanzu yanzu aka hasana? Nur ta ce a'a, ba kawunan aljanu ko mutane ke damuna ba, ni abin da ke damuna shine rayuwarka. Dan ka ce min kana yaƙe-yaƙe da yawa, ni kuwa kai na ranar da za a kashe ka, ni ma ranar nan ba zan kwana da rai ba. Sarkin aljanu Shamuna yana jin zancen yarinya Nur sai kece da dariya har yana kyakyata. Bayan ya gama dariyarsa sai ya ce mata, kai ku dai mutane kuna da ban dariya. Shi yasa kullum na zo nan sai na koma cikin farin ciki. Shi yasa yanzu talakawa na ke matuƙar jin daɗi na. Tun daga lokacin da kika zo nan har yanzu ban sa an yi wa wani aljani ƙuba ba. Dan ina komawa fada ta ne cike da farin ciki daga nan wurinki. Ya ci gaba da cewa ya ke kyakkyawa Nur, a yau lokaci ya ƙure, yanzu ana can an fara zama a fadata. Yarinya Nur ta tambaye shi, ya kai masoyina, yaushe ne ake maka fadancin? Gashi kullum a nan kake yi ne, sai yammaci kake koma. Sai ce to ai mu aljanu ba ma fadanci da rana, sai dai da daddare. Da rana kuma shiru. Ai kamar ku mutane ne, da daddare shiru amma da rana ku ta hidima. Sai ta ce i lalle gaskiyarka ya kai sarkin aljanu, lalle ya kamata ka tafi yanzu, kada riƙe wa talaka sarkin su. Dan dole wani lokaci in riƙa adalci, in riƙa tuna cewa ba ni kaɗai ce da kai ba. Yayi murmushi ce i wannan kuma daidai ne. Nan da nan ya sallama da su ya ɓace yana mai cike da annashuwa. Wannan shine lamarin 'yan mata da sarkin aljanu Shamuna. Yana tafiya sai suka shiga hira suna yaba yarinya Nur saboda hikima da dabara da iya hilarta. Ranar Asabar 'yan matan nan suka shirya suna ta nishaɗi, suna sa ran zuwan ƙawarsu wato aljanan nan. Can kwa sai suka ji wani ƙanshin turare Da ba su taɓa jin irinsa ba a wurin, tare da waƙa mai sanyaya rai daga cikin irin waƙoƙin da suka yi. Can sai suka ga hayaƙi mai ban sha'awa da launi iri-iri. Bayan wani lokaci ya ɓace, sai ga aljanar ta zo cike da farin ciki, don wannan zuwan ta yi shi ne don ƙawance ba mugunta ba. Ka irin kayan adam ma sai wanda ya gani. Tana bayyana sai suka tarbe ta da murna da farin ciki da nuna ƙauna. Bayan sun gaisa, ta kawo 'yan ciye-ciye masu daɗi ta basu. Da suka nutsu sai suka shaida mata yadda ta kasance tsakaninsu da sarkin aljanu, da kuma irin yadda ya saki jikinsa da su, har ma da yadda ya tambaye su labarin yana jin wani ƙanshi na daban, da yadda suka shashantar da tambayarsa, har da yadda ya ƙwalla. Bayan sun gama shaida mata sai ta ce musu, ai dama na gaya muku cewa shi wannan aljani fa duk cikin aljanu da wahala a samu wanda ya fi shi jarunta da saurin fahimta abubuwa. Sai dai kuma namiji komai jaruntakarsa, mace ce maganinsa. Suka ci gaba da gudanar da nishaɗinsu kamar yadda suka saba. Can zuwa la'asariya sai suka shiga wani lambu da ke cikin gidan, suna zagayawa suna tsinkar 'ya'yan itatuwa. Nur ce cewa aljana magana, ya ke wannan kyakkyawar ƙawata mu, gashi mun zama ƙawaye kuma mun yarda da junanmu, mun baiwa juna amana da aminci, amma abin mamaki har yanzu ba mu san sunanki ba. Saboda haka yanzu muna son sanin sunanki, amma fa in kin yarda. Da aljana ta ji zancen yarinya Nur, sai ta yi dariya mai ɗaukar hankalin wanda ya ga haƙoranta. Sai ta ce, ya ke Nur, ke da ƙawayenki babu shakka kun san yanzu ina son 'yan adam. Na rantse da rana, a da mu aljanu ba mu da abokan gaba kamar ku mutane, dan muna zaton ku miyagu ne. Shi ma ya ƙarfafa mun gwiwa wurin kashe-kashen da ne ta yi, ashe ba haka ba ne. Yanzu na fi son ku fiye da 'yan uwana aljanu, kuma yanzu zan iya sadaukar da kaina domin ku. Sunana Dailanu 'yar Kailanu. Shi mahaifin Shamuna wato Dumsalu shine yayan mahaifina. Sai wata daga cikin 'yan matan nan ta tambaya, ashe sarkin aljanu ɗan uwanki ne na kusa? Dailanu ta ce ƙwarai kuwa. Da yamma ta sai Dailanu ta ce musu za ta koma sai ranar Asabar. Ta ce kuma ne muku alƙawari zan zo muku da littafin da asirin kurwar sarki Shamuna ke ciki. Littafin yana na a wurin kakanmu Bakayalu, kuma babu wanda ya isa ya shiga ma'ajiyarta sai ni. In tana nan babu wanda zai tunkari wannan littafi. Ni ma abin da yasa zan samu damar ɗauko shi don za ta yi wata 'yar tafiya ne, kuma ni ce kawai a ɗakinta. Saboda haka in akwai wadda ta iya karatu da rubutu daga cikin ku, sai ta juyi bayanin ciki don in koma da shi. Ko kaɗan babu dama wannan littafi ya kwana a waje. Kul wannan littafi ya kwana a nan, to ku kwanan ku sun kare. Ni kuma na shiga a ƙuba har abada. Sai yarinya ‘yata Nur ta ce babu shakka akwai waɗanda suka iya karatu da rubutu. Na tabbata za mu iya juye shi cikin lokaci, komai yawan shafukansa kuwa. A haka suka tsayar da shawara. Lokacin da Dailanu za ta tafi sai Nur ta ciro wani warwaro na zinare daga hannunta ta sa mata. Aljana ta yi murna mai tarin yawa. A ƙarshe dai ta koma tana begen waɗannan ƙawaye nata. Bayan tafiyarta sai suka zauna suna kewarta, suna ambaton kyawun halinta tare da labarin irin kyawu da cika halitta da Allah ya mata, tare kuma da tausayawa game da wulaƙancin da sarkin aljanu Shamuna ya mata. Washe gari sarki Shamuna ya zo, su kuma 'yan mata suka ci gaba da abubuwan da suka saba. Da suka nutsu sai kalli yarinya Nur ya ce mata, ya ke kyakkyawa, ranar Juma'a na ji kin ce wani abu game da tsoron da kike yi game da rayuwata. Sai ya murmushi sannan ya kalli sauran 'yan matan yana mai ci gaba da bayani. Ya ku waɗannan 'yan mata, ina so in sanar da ku cewa tun can shekaru masu yawa da suka shuɗe na gagari mazajen jarumai na aljanu. An daɗe aljanu suna shiri suna kawo min hari na wargaza rundunoninsu. A haka sai da na zo na gagari dukkan tarayya aljanu. A cikin shahararrun aljanun da muka fafata, sai wani sarkin aljanu daga yamma ne kawai ya ɗan wahalar da ni cikin shekarun da ƙasashenmu suka riƙa bugawa. Yanzu haka yana na a cikin battar ƙarfe a kulle, ita kuma battar tana can ƙarƙashin tekun nan da babu wanda ke zuwa. To ai ni ɓata lokaci ne tunanin mutuwa gare ni, don ko babu wanda ya san sirrin rayuwa ta sai wata tsohuwar kakata wadda ta san duk salon mugunta, sannan kuma tana da tsananin mugun fushi. Ko da mafarki babu wanda ke son ya kusance ta. Kayan taƙaice muku labari, ba wanda ya sai je wurinta daga ni sai wata yarinya 'yar uwata sunanta Dailano. Ita wannan tsohuwa ita ce shugaba a wurin bautanmu.
Kuma a wurinta ne asirin rayuwa ta yake. Kun san kuwa raina yana cikin garkuwa mai wuyar karyawa. Wannan shine kaɗan daga cikin labari na. Dan da zan tsaya baku labarin yaƙe-yaƙen da na buga ne, to da sai mai shekara ba mu gama ba. Bayan sarkin aljanu ya kammala wannan labari nasa, sai Nur ta ce, ya kai wannan sarki mai tsananin ƙarfi, lallai babu shakka ranka yana cikin katanga, katangar kuwa mai tsabagen ƙarfi. Saboda haka yanzu hankali na ya kwanta kuma na yi murna mai yawan gaske. Tana gama faɗa masa haka cikin murna sai ta ɓarke da waƙa, tana yi tana haɗa da sunansa, sauran suna amsawa. Yamma ta wato lokacin tafiyarsa, sai ya sallama da su ya koma kamar kullum cike da farin ciki. Bayan ɓacewarsa sai suka zauna suna ta labari gami da tunani. Ran nan dai 'yan matan nan cikin baƙin ciki suka kwana saboda jin irin kariyar da ran wannan mugun aljani ke ciki. Amma kuma daga baya suka tattara lamuransu zuwa ga Allah, suka ci gaba da roƙonsa da ya ƙwace su. Sarkin aljanu Shamuna ya ci gaba da zuwa har ranar Juma'a. A ranar Asabar wasu daga cikin musulmin 'yan matan nan suna zaune suna karanta wata sura daga cikin Alƙur'ani mai girma. Sai ga aljana Delano tana isowa, ta ji karatun nan sai hankalinta ya tashi, ta ruɗe, jikinta ya sanyi, ta ji ba abin da take so kamar karatun. Saboda haka sai ta samu wuri ta koma gefe ta zauna har sai da suka gama. Kafin su kammala sai ga aljana tana hawaye saboda irin firgicin da karatun ya jefa mata. Suna gama sai suka ga Delano ba kamar kullum ba, dan hankalinta a tashe yake, har yadda su ma sai da suka ji tsoro, suna zaton ko wani abu ya faru ne. Yarinya Nur ta tambaye ta, ya ke wannan kyakkyawar yarinya, yau menene lamarinki muka ganki cikin wani irin hali da ba mu taɓa ganinki a cikin irinsa ba, kuma na ɓacin rai, ko kuma mun ɓata miki rai ne? To a gaskiya ba da niyyar mu ba ne, sai ki yafe mu sarauniyar matan aljanu. Da aljana ta ji zancen ƙawarta Nur sai ta rungume ta tana hawaye ta ce, ya ke Nur, babu wani abu da kuka yi min na ɓaci. Wato abin da ya sa ni cikin damuwa shine lokacin da na iso nan na ji kuna wani abu kamar waƙa, amma kuma na tabbata ba waƙa ba ce. Na ji a cikin jikina cewa lalle gargaɗi ne mai ban mamaki. Shine na ji na ɗimoce hankali na ji ba wani abu da nake so kamar wannan abin da kuke yi. Sai Nur ta ce mata, ya ke Delano, wannan abu da kika zo kika tarar muna yi shine muke kira karatun Alƙur'ani, kuma shine addinin mu, addinin gaskiya. Ya ke Delano, wannan Alƙur'ani da muke karantawa babu abin da babu a cikinsa na shirya, amma fa sai wanda Allah ya shirya ne kawai zai yarda da shi. Na ji ran nan kina yin rantsuwa da rana, to rana ita kanta baiwa ce ta Allah, ba ta da ikon kanta har sai an ba ta umarni. Haka na wata da taurari, wuta da ruwa, duwatsu da mu kanmu mutane, har da ku aljanu, duk muna ƙarƙashin ikon Allah ɗin ne wanda ya samar da mutum asali. Bayan ta kammala yi mata wannan bayani da wasu bayanan masu ƙarfafa na farko, sai ta ce mata, ina baki shawarar ki shigo cikin addinin musulunci, ki bar bautar rana. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aljana Delano ta karɓi kalmar shahada ta musulunta. Amma ta ce ba za ta taɓa yadda kakarta Bakayalo ta sani ba, don in har ta sani to ta shiga uku kenan. Aljana Delano ta ce, to ni ma ina so in koyi wannan karatu. Sai Nur ta ba ta amsa da cewa, ai dama yin wannan karatu ga musulmi dole ne, don in babu karatun ai babu yadda zaki san addinin naki sosai. Daga nan sai Delano ta buɗe wani ɗan ƙaramin baƙin akwati, ta ɗauko wani baƙin kundi, ta ce wa su Nur, wannan shine littafin da labarin ran sarkin aljanu Shamuna ke ciki. Ina so ku juyi abin da ke ciki gaba ɗaya, don in zan koma in tafi da shi. Sai dai ku yi haƙuri, ina tsoron kada wata ta taɓa shi da tafin hannunta, kuma ni na san dalilin da yasa na ce haka. To zan riƙa ɗago muku shafukansa ɗaya bayan ɗaya kuna juyewa. In kun lura ma littafin ba shi da yawan shafuka, ko mutum biyu ma kaɗai za su iya. Nan da na wasu daga cikin 'yan matan suka ɗauko takardu da alƙalma suka juye shi kaf. Delano ta mayar da shi ta haɗa shi cif, sannan ta sa shi cikin akwatinsa. Lokacin tafiyar ta yi suka yi sallama akan cewa in ta zo makon gobe za su shawarta akan yadda za su ɓullo bayanin da ke cikin kundin. Tafiyar aljana Delani ke da wuya sai 'yan matan nan suka shirya shafukan da suka juye tsaf. Daga nan sai Nur ta duƙufa wurin nazarin bayanan da aka rubuta, don suna da sarƙaƙiya da wahalar fahimta.
Amma saboda irin zurfin iliminta, bayan wani lokaci sai ta fare musu bayanin abin da ta iya ganewa. Ta ce muddin ana so a kashe Shamuna, to da farko sai an kashe kakarsa mai rayuka biyu. Wato bayan an kashe ran farko na cikin jikinta, sai kuma an kashe na biyu da ke matsayin wata irin hatsabibiyar macijiya mai mazauni a wani kogon dutsen da ke cikin wasu manyan duwatsu a bayan duniya. Kuma an nuna cewa kuskure ne babba yin kisa na biyu ba a cikin kogon dutsen ba. Bayan samun nasara akan wannan, sannan sai a fafata da shi kansa Shamuna. In an samu nasara a kashe shi. In ba aikata haka ba, to aljani Shamuna ɗan Damsalo ba zai taɓa halaka ba. Dole ne sai an bi ta hanyar da aka tsara sannan za a iya yin nasara. In ku aka bi ta wata hanya, to kuwa tabbas za a halaka. Nur ta gyara zama sannan ta ci gaba da bayani. Dole ne wanda zai ɗauki wannan kasada ya samu abubuwa biyar masu ban mamaki. Na farko da na biyu kuwa su ne shahararren takobin nan da kuma mashi waɗanda babu mai iya ɗaga su sai mai su. Na uku siddin zinare, na huɗu darduma mai tashi sama. Cikon na biyar ɗin kuwa shine dole ne mai irin wannan ƙalubale a gabansa ya san cewa ba yiwuwa akan gama garin doki, a'a, dole sai an samu zaƙaƙuri kuma ingarman doki. Yadda za a iya samun waɗancan abubuwa huɗu kuwa shine sai an shiga cikin duniyar mutane a tsakiyar wani ƙungurmin daji da ake kira Surƙuƙin Gagara, wanda ba a taɓa samun mutumin da ya ratsa ta cikinsa ba ya fito da ransa. A cikin dajin akwai wata rijiya wadda a cikinta waɗannan kayayyaki na ban mamaki suke. Yadda za a samu waɗannan kaya daga cikin rijiyar ku shine akwai wani ɗan ƙaramin rafi a kusa da ita. A kullum za a ɗebi ruwan cikinsa tulu 10 daidai ana zuba a cikin rijiyar har na tsawon kwanakin shekara. A ranar da aka kammala ne rijiyar za ta cika har baki ta yi ambaliya. Ruwa zai ɗago da siddin doki na zinare da darduma akan siddin. Nan naɗa a cikin darduma akwai takobi da mashin da ake magana. Waɗannan su ne kayan faɗan da kawai za su iya kashe sarkin aljanu da kurwarsa. Kuma wannan siddi shine siddin dokin jarumin. Sai dai kuma duk wanda zai isa wurin sarkin aljanu da wancan nufi na kisa, to kafin ya isa tabbas zai sha gwagwarmaya mai tsanani. Zai karo da dodanni da aljanu da mutane. Kuma dole hanya ɗaya ce tak zai bi, don babu wata hanya sai ita. Yarinya Nur dai ta dakatar da wannan bayani tare da cewa sauran 'yan mata, lallai wannan mugun aljani ransa zai wuya kashewa, amma Allah ya so za mu samu nasara a kansa. A wannan lokaci dare ya riga ya yi, sai suka tsayar da shawara akan cewa su bari sai ranar Asabar inda Elana ta zo, ‘'yata Nur za ta ba da saƙo a kawo mu. Wannan makon ma haka ta kasance. Sarkin aljanu ya riƙa zuwa kamar yadda ya saba har zuwa ranar Juma'a da ya sallama da su, sai Lahadi kenan. Gari na wayewa sai ga aljana Delano cikin farin ciki da walwala. Suka gaisa tare da sanar da ita cewa sun fahimci duk abin da suka juya a wancan makon, amma sun fahimci cewa lalle abin zai wuya gasken gaske. Delano ta ce, ai dama na riga na faɗa muku. Sai Nur ta ce mata, ina da wata shawara ya ke Delano wadda ina fata za ki taimaka. Aljana Delano ta ce, ya ke aminiya ta Nur, ai kamar yadda na ce ne tuntuni, kuma ina ƙara maimaita yanzu cewa ko zan rasa raina ne to na yi alƙawarin zan taimake ku. Kuma ai ni yanzu suna na aljana ce kurum, amma ai na zama ɗaya da ku, kuma mu aljanu ba ma karya alƙawarin aminanmu. ‘Yata Nur ta ce mata, wata shawara ce muka yanke cewa wannan bayani na rayuwar Shamuna zan rubuta takarda ki haɗa da shi ki kai wa mahaifina. Daga nan in kin je sai ki masa bayanin kanki, ki je masa cikin siffar mutane. Zan sanar da ke sunan garinmu da misalin gidanmu. In kuma kin gan shi to ina so ki roƙe shi ya karantar da ke karatun Alƙur'ani mai tsarki da kuma ilimin addinin Islama. Dan kin san shi addinin Musulunci ba a yin sa da jahilci. Kuma idan kin amince ya ke Delano, ina so ki je gefen dajin nan ki gina mahaifina ƙaton ɗaki da kuma wani ƙarami kusa da shi. Shi wannan ɗaki a ciki za ki riƙa koyon karatu. Kuma ina so ki riƙe masa abinci safe da yamma. Sauran bayani kuma za ki ji a wurin mahaifin nawa. Kuma zan sa sarkin aljanu ya yi lambu kusa da ɗakunan inda zan riƙa zuwa kowane dare har tsawon shekara ɗaya. Daga ranar da aka samu jarumin da muke kyautata zaton cewa zai iya, don mu riƙa ɗebe masa kewa. Aljana Delani ta ce, an gama ya ke Nur. Dattijo ya buɗe wani littafi ya janyo wata takarda yadda shi ma kansa Idrisu yana iya kallon abin da aka rubuta. Dattijo ya ce, yawa Idrisu, Ga takardar da ta rubuta ɗin, ta ce zuwa ga mahaifina wanda nake ƙauna har abada, kuma wanda nake girmamawa fiye da duk wanda ke numfashi, ya wanda haskensa shine nawa. Ina fata kai min gafara saboda rashin ganina, wanda na tabbata kana cikin juyayi, kuma na tabbata za ka yi mamaki, ya kai mahaifina mai girma. Irin ilimin da ka karantar da ni da kuma irin tarbiyyar da kai min, kai kanka ka san ni ba irin 'ya'yan da kan gudu su bar iyayensu ba ne, ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili na shari'a ba. Kaddara ce ta faru da ni, amma ina so ka kwantar da hankalinka don ina nan lafiya lau. Ya babana mai daraja, na tabbata kuyanginka da muke wasa da su sun baka labarin cewa ba su ganni ba bayan farkawarsu daga bacci. Baccin kuma mai nauyi ne da ya ɗauke mu gaba ɗaya. To ni dai da na farka ne kawai na ganni a cikin wani makeken gida, wanda akwai wahala a samu ɗan adam da ya taɓa ganin mai kyawunsa. Kuma shi wannan gida yana kan wani tsibiri ne daga cikin uku mafi girma da ke bayan duniya. Dalilin zuwa na wannan gida shine wani mugun sarkin aljanu ne mai suna Shamuna, ɗan sarkin aljanu Damsalo, ya ɗauko ni ya kawo ni. Ba ni kaɗai ya sato ba, akwai sauran wasu 50 da 'ya'yan mutane kuma 'yan mata. Ya nuna cewa ni yake so, shi yasa ma wai ya kawo min sauran 'yan matan don su ɗebe min kewa. Da muka fahimci haka sai muka kwantar da hankulanmu don mu samu labarinsa. Babu dama in zo da kaina wurinka don in Shamuna ya sani to duk zai halaka mu. To shi yasa na aiko wannan baiwa Allah don ta kawo maka wannan takarda. Ita wannan aljana ƙawar mu ce, sunanta Dailanu. Ita da sarkin aljanu Shamuna ɗanwa da 'yar ƙani suke. Ita ma wannan aljani ya mata wulaƙanci bayan ya karya alƙawari. A dalilinsa ta kashe 'ya'yan mutane da yawa ba tare da haƙƙinsu ba. Mu ma Allah ne ya nufin kwanan mu na gaba, don ku har ta ya halaka mu, amma daga baya ta zama ƙawanmu har ma ta musulunta. Sannan kuma dai ita ce ta kawo mana wannan bayani na asirin ran sarki aljani Shamuna. Ta yi min alƙawarin za ta kai ka dajin da aka ambata, ta gina maka ɗakuna babu nisa sosai da rijiyar. Sannan kuma za ta riƙa kawo maka abinci sau biyu a kowace rana. Kuma tana son yin karatu a wurinka don sanin addinin Islama sosai. Zan buƙaci sarkin aljanu ya min wani babban lambu a cikin dajin don in riƙa kawo mu a kowane dare muna shaƙatawa a ciki har zuwa lokacin da buƙata za ta biya. Kuma na tabbata zai yadda. Za ka riƙa samun labari na daga wurin almajirarka Dailanu. Ka huta lafiya, ni ce ‘yarka Nur. Masu sauraro, a nan za mu sa aya cikin wannan fili. Mun karanto muku wannan labari daga cikin littafin nan Yarinya Nur da Sarkin Aljanu Shamuna, wallafar Haruna Usman. A nan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama. Ku huta lafiya.